Ya ce Tinubu bai yaudare mu ba. Hajiya Naja'atu ta samu Tinubu, ta zauna da shi, kana da ajanda ga Arewa? Ya ce bai da ita. Ta kuma fito ta faɗa. Kuma muka ce mun yadda ba ma neman shi da wata ajanda mu, tun da an ce mana kawai Muslim Muslim, mun yadda da ƙaryar burum burum ɗin an bi. To Tinubu ya yaudare mu? Tinubu ya yaudare mu ba. Abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa. Bai da ajanda akan Arewa. Wanda yake namun ya shekara 8, ajanda me ya mana? Me ya mana? Babu wani abu da ya mana. Saboda haka ba laifin Tinubu akan maganar wani abu na Arewa. Tun kamun ya zo an sanar da mu, ya gaya mana, an gaya mana, muka ce mun ji mun gani. Ya zo ya raya yankin shi, ya ma yankin shi duk abin da ya kamata ya yi, muku ai ta kashe mu. Ko yau na gani ɗazu a BBC, akwai wani gari Tafoki a ƙaramar hukumar Faskari, an yi sulhu fa da 'yan bindiga, wai an kashe musu mutum ɗaya, suka shigo cikin garin Tafoki suka kashe mutum 20 da wani abu, a in ji BBC. To in aka faɗa a ƙa'idar journalism, yawanci in ka ji an faɗa abu to ana ragewa ne. In ka ji an ce 10, to sha kaza zuwa 20. Ka ji an ce 20 da kaza, to 20 da kaza zuwa 30. Sun kashe mutane wai saboda me? Wai da aka kashe musu mutum ɗaya, mutanen garin sun ɗauki bindiga ta mutumin nasu. Kuma wai a haka su suna magana sai an mayar musu da bindigar wannan mutumin yanzu bayan sun kashe waɗannan mutane. Sai da kwana biyu ana turka-turka, wai sai an kashe musu mutum ɗaya, to sai an mayar da bindigar wannan mutumin da aka kashe. A Najeriya fa ake wannan. Nan nan Katsina a keke sai ka je Faskar, ko ba za ka je ba? Nan nan Tafoki fa, a nan aka yi wannan. Yau aka waye gari an kashe waɗannan bayan Allah. Ina za mu je da jinanan waɗannan mutane da ake zubarwa? Wai a ce malamai na addini su za su fito su ce wai a yi sulhu da 'yan ta'adda, a ban musu makamansu, a ba su kuɗi. Haba, yanzu kana ganin ka fi Allah sanin daidai da Allah ya kawo cewa waɗanda suke kashe bayan Allah, inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada. Allah ne fa ya faɗa. Wanda suke ɓanna a bayan ƙasa, suke kashe mutane, suke saba ma Allah, suna saba wa manzon Allah, sakamakon su an yuqattalu aw yusallabu aw tuqadda aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Allah ne fa ya faɗa. To zaka ce Allah gyara ne? Kai, ko a cikin muminai ma Allah yake cewa idan mumini da mumini suna faɗa, fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Muminai da muminai su biyu, wasu su ringa zalunta wasu, Allah ya ce ku je ku yaƙi wadda take zalunci, faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Ba a ce wai aje a zulo da shi ba. In dai kana zalunci, danne ka ake da ƙarfi da yaji, a nuna ma ƙudura da izza ta Allah. Amma ba magana sulhu ba. Da ɗan bindiga mai kashe mutane. To su wanda aka kashe, wanda aka kona ma ƙauyuka, wanda aka sace ma dawaki, dan aka sace ma dukiya ake so su yi. Kuma za ka zo kana magana ka ce wai Kiristocin Arewa sun ce ana kashe su, ba haka ba ne. Ƙarya ne, ba a kashewa. Ana kashe Musulmi, ana kashe Kiristoci. Kawai abin da za ka ce kenan. An fi kashe Musulmi fiye da Kiristoci. To mu mun yadda da abin da ake kashewa, tunda daga cikin mu ake samu wanda suke cewa a yi sulhu, a zauna da su, a daidaita, a yi kaza, ka a cuci Fulani. Ba magana Fulani ba ne, ana magana azzalimi ne, ba sai ka kawo kabilar shi ba. Wanda ya kashe wani sunan shi azzalimi, wanda ya kama wani ya sace ya ce sai an biya kuɗi sunan shi azzalimi, wanda ya ƙona mu wani hatsi sunan shi azzalimi, wanda ya kori mutane daga garuruwa sunan shi azzalimi. Ba wani ba a sake mutuwa suna. Kawai a tsaya a yi adalci, abin da ya kamata a kansu shi kenan. Amma ba a yi haka ba. Ka zo kana magana a kai lokacin da aka yi yaƙe-yaƙe, sanda aka yi yaƙin basasa na Najeriya, duk tsiyarka, wallahi mu da Kiristan Arewa ba mu haɗa kai ba, wallahi muna kallo za a rusa Arewan, a ɗaiɗaita mu, mu koma kuma wa abin ya shafa mu, wa gari ya waya mu. Musulmin Arewa dole haɗa kai da Kiristan Arewa, Kiristan Arewa dole haɗa kai da Musulmin Arewa. Da aka zo yaƙin basasa, Benjamin Adekunle shi ya kama ɓangaren Kalaba. Ba Bahaushe ba ne, Bayarabe ne, Kirista daga kudu. Daga arewa cikin waɗanda suka yi gwaninta suka ka gaba ɗaya ma dai shugaban sojojin gaba ɗaya a lokacin waye? Ba Janar Gowon ba ne? Ba Kirista ba ne daga arewa? Gibson Jalo shi ya kama Wannan Nsukka ne ko Enugu ne? Kirista ne daga arewa, ɗan Adamawa. Mamman Shuwa, Musulmi Babarbare daga jihar ku, jihar Borno. Su Ibrahim Alfa, lokacin ba ma jirgin sama da za a iya ɗauka da yake discharging ɗin a bomb daga sama. Mun taɓa magana da Air Vice Marshal Hamza Abdullahi, yake gaya min, ya ce a lokacin daga saman bomb ɗin in an ɗauka, jeho shi ƙasa ake yi da hannu, saboda ba jirgin saman da yake discharging ɗin bomb daga nesa, sai dai daga sama ka buɗe ka jeho ƙasa. A haka suka yi yaƙin nan, a haka su Janar Hassan suka yaƙin nan, a haka su Murtala suka yaƙin nan. Murtala ya ci Enugu, ya ci ina ne, ya ci Aba, ya ci wane ne, Janar Hassan. A haka suka yi wannan yaƙin, aka samu nasara. Har Dan Anace na magana da aka ci Umuahia, ya ce ran da Janar Hassan ya kama Umuahia, rannan ko ƙadangare ya raɓe ta ya mutu. Duk ba a tsaya bambancin addini ba, a tsaya bambancin kabila ba, a tsaya bambancin kaza ba. Hadafi ɗaya ne, ana so a 'yanto Najeriya, an kuma 'yanto. Sai yanzu mu tsaya muna raba kai, wannan yanan, wannan yanan, mutum na zalunci ana kare shi. Allah ya sauƙaƙe.